Bismillahirrahmanirrahim. Ƙangin rayuwa. Babi na 14. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, bayan mun tsaya inda ta ce, "Iya, kamar ya ban gane abin da ke magana a kai ba." To nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ya za ki gane dama? Kin je kin sa yaron ki ya kira Amina yana mata wata maganar banza. To wallahi sai na ci kutumar ubanki ku duka, ke da yaran naki. Akan Amina wallahi. So kuke ku kashe mata auren iye? Daga auren nata so kike ki kashe ta? Mama cike da kuncin zuciya ta ce, "Haba iya. Ya kamata ki yi min adalci. A maganan nan ya za a yi na kashe Amina? Ni fa na haife ta. Da zan kashe ta tun tana ciki zan yi hakan. Abin da aka zo aka gaya miki iya, babu bincike sai ki hau kai. Rufe min baki don ubanki. So kike dai ki ga bayan ta ki kashe ta." Na'ima da ke zaune ba shiri ta saki abincin da take ci ta tsaya tana kallon mama yadda ta fashe da kuka. Irin ta yi jawur mai sunan baba shi ma ya fito duk yana jin abin da iya ke cewa. Mama cikin jin ciwon abin da iyar ke gaya mata ta ce, "Yanzu iya, ya za a yi na kashe Amina? Idan ban kashe ta ba ita bakin cikin ta zai kashe ni." Da zama iya ta katse ta da cewa, "Talla yi min shiru Jidda. Ai gara ke ki mutu kowa ma ya huta. Da dai ki kashe Amina kuma ki gargaɗi 'ya'yanki munafukai. Duk suke haɗa ki da Amina, bare wannan 'yar taki Na'ima, 'yar banzan yarinya kamar kara. Kamar ka kama ta ka ɓalla. Dama suke gano abin da ke gidan Amina ana gaya miki. Ke kuma kina mata kallon tana cin mai daɗi tana hana ki." Cikin matsanancin kuka mama ta ce, "Yanzu iya, ina ruwan Na'ima a ciki? Yaushe ma ta je gidan Amina da za a ce mata munafuka? Ko dan dama can Amina ba jituwa suke da Na'ima ba, shine za ta ja mata wannan sharrin. Kuma me Amina take da shi da za ta bani? Ai na gama da ita tun da na haife ta, ba za ta taɓa biya na ba abin da na yi mata a rayuwa ba. Ba ta da arzikin da za ta bani wani abu, domin har yanzu cikin hidima nake da ita. Duka yaushe na cire Aminar daga shan nono?" Iya za ta sake wata maganar mai sunan baba ya amshewar ya katse ta. Nisa mai sunan baba yayi yana cewa, "Don Allah ki daina kuka haka nan. Saboda iya ta ce miki haka? Kin san fa iya sai a hankali yanzu. Tsufa ne duk ya ruɗa ta, ta fara zarewa wallahi. Duk wannan maganganun ma ƙila bata san ta yi ba. Ga rashin lafiyar da take fama da ita, ƙila ma duk zafin ciwo ne. Amma mai sunan baba, tsakani da Allah duk wanda ya gaya iya wannan maganar bai yi min adalci ba. Fi sabilillahi yanzu duk wanda baka zato ba sai iya ta kira shi a dangi da sanar da shi. Wai zan kashe Amina. Gara ma ni na mutu da ita, wai dama na ishi kowa kai jama'a. Anya Amina ta so ta ga daidai?" Na'ima cikin damuwa, ita ba abin da aka ce ta yi ne ma ya dame ta ba. Kamar yadda iya ke cewa wai gwara mama ta mutu da Amina ta mutu. Na'ima ta ce, "Wallahi sai dai idan Amina ce za ta mutu, amma mu kan muna son idan ita ba ta son mu kan muna son mahaifiyarmu, amma wallahi ban taɓa tunanin Amina banza ba ce sai yanzu. Kuma babu wanda zai sanar da ita sai Amina. To dama waye zai gaya mata idan ba ita ba? An gaya mata ƙarya da gaskiya ta hau kai." Mai sunan baba ya da safadar haka yana kallon yadda mama ke share hawaye. Can ya nisa ya sake cewa, "Mama, don Allah ki yi haƙuri, tabbas Amina bata san illar zubar hawayen nan naki ba. Kuma duka kanta ki yi haƙuri haka nan mama, ki daina kuka. Saboda wannan zubar hawayen naki bala'i ne a gare ta." Amma mai sunan baba, wai kamar ni Amina za ta je ta haɗa ni da uwa. Me nema wannan yarinyar ne a rayuwa? Ban taɓa tunanin Amina ba ta da wayo ba sai yanzu. Ai na ɗauka Amina ko kisan kai ne a gabanta, na ɗauka za ta rufa min asiri babu wanda zai ci. Amma sai gashi ta je ta haɗa ni da uwata. Duk cikin maganar nan me na ce a ciki? Mai sunan baba, wallahi da baka yaka ba da duk haka bata faru ba. Ni tashin hankali ne bana so. Shiru muka yi jin shigowar baba yana tambayar me yasa mama kuka. A kiɗime mai sunan baba ne ya sanar da shi. Mama ta ida sa mai maganar da cewa wai kamar ni iya za ta kira tana zagi. Ai nake ganin na wuce nan. Yanzu ni fa uwa ce. Bai kamata ta min haka ba gaban ƴaƴana ba. Kuma wai duk akan diyar da na haifa. Baba da ya gyara tsayuwar shi bai zauna ba. Yana kallon mama ya ce, "In banda abinki ai in dai kana da iyaye komai girmanka da shekarunka baka wuce su zage ka ba ko su yi maka faɗa, iyayenka ne. Iyayen kenan. Yanzu dai zan kira iyar za mu yi magana, ke kuma ki kira ta ki bata haƙuri. Shikenan komai ya wuce." Mama ta ɗago tana bin baba da kallo ta ce, "Amma malam, ba ta haƙuri fa kace me na yi mata a nan ciki? Fi sabilillahi duk cikin maganan nan fa ban ce Amina komai ba. Ita da ɗan uwanta ne. Duk da haka dai ki kira ta ki bata haƙuri, yanzu ai laifin ki take gani." Yana faɗar haka ya fice domin kiran iya. Yana fita mama ta kalli Na'ima ta ce, "Duk cikin dangina Na'ima ba mai son ki, kowa bakin ki yake gani. To insha Allahu sai kin zama abin kwatance da yardar Allah, sai kin auri miji na nuna wa sa'a."
Yaushe ma wai kika je gidan Amina kika daɗe? Har za ta ce wai ke ce kika haɗa ni da ita. Amina ta matso kusa da mama ta ce, mama kar ki damu. Ai Allah ya sani ban taɓa kawo maganar gidan Amina ko abin da suke yi ba. Bari abin da suke ci ko sha. Duk abin da take takama da shi gidan miji tana ci. Mu ma gidan namu muna ci, wadda ma ba za ta iya cin sa ba. Ko da baba ya je ya kira iya, shi ma faɗan ta kama mai tana sanar da shi abin da Amina ta ce mata. Tana cewa an je an ajiye mata munafukai a gida. Maza maza ka sa Binta ta dawo a bar mata gidanta. Baba ya nisa ya ji ciwon abin da iya ta ce na kira mai yara da munafukai. Ya ce shin iya ba dai Binta ba ce? Insha Allah zan sa a kira ta gobe ta taho. Don yin mata yanzu da yau za ta taho ma. Eh dai a kira ta ta baro mata gida tunda ba su da mutunci. Haƙuri dai baba ya bata yana sauke wayar. Komawa cikin gida ya kalli Na'ima da har yanzu take a zaune ya ce, Na'ima ki kira Binta ko me take ta baro gidan Amina. Dan yanzu iya ke ce min an je an ajiye mata munafukai a gida. Idan an yi duniya dan manzon Allah. In dai yarana ne ba za su sake zuwa gidan Amina ba. Bari a ce sun yi wani abu, na tsana a wulaƙanta min ƴaƴa. Mama ta ce yanzu haka iyar ta ce ma? Kuma ai nake ga ita Amina ce ta kira waya take cewa a tura mata Binta saboda ta taya ta wasu ayyukan. Tana can tana mata bauta, babu irin aikin da Binta ba ta yi ma Amina. Amma yanzu wai take cewa an je an ajiye mata munafukai a gida? To babu komai, insha Allah Binta ta gama zuwa gidan. Dama ni ma ba shiri suke ba. Baba bai ƙara magana ba ya juya ya fice daga gida. Sai mama ta ce Na'ima maza kira Binta duk abin da take ta ajiye shi gobe ta taho gida. Na'ima ɗaki ta shiga ta ɗauki wayarta tana danna Binta kira. Bayan ta ɗauka wayar Na'ima ta ce, Binta duk abin da kike yi gobe ki tabbatar kin baro gidan Amina kin taho gida. In ji baba. Domin iya ta kira tana cewa wai an je an ajiye munafukai a gida. Muna ɗauko mata sirrin gida muna gaya wa mama. Binta daga cikin wayar ta ce au haka akai? Ai kawai ta ce ni ce munafukar ba wata ba. Wa ke zuwa gidanta? Ai ni ce dai. Kawai ta ce ni ce munafukar shine kuma insha Allah gobe zan taho. Ai gara ki taho domin mama nan hankali a tashi. Daga magana kankanuwa amma Amina ta juya maganar ta zama babba. Wallahi Na'ima ki ce mama ta kwantar da hankalinta. Domin wacce ta ɗau sumar kin ganta can ita da mijinta harkar gaban su kawai suke. Hankalin su kwance. Kila ma ta manta da abin ta ce ta haɗa kuma ta yi da ya wallahi. Duk irin wahalar da na yi wa Amina a rayuwa da abin da za ta saka min da shi kenan. Ni ce munafukar dai tunda ni ce nake zaune a gidanta. Bayan sun gama tattaunawa Binta ta sauke wayar tana dafe kanta. Dama Amina haka take. Kana uwa ɗaya da mutum sai baƙin halin tsiya. Dama can Amina ba ta da hali. Duk wanda zai zauna da Amina sai ya yi haƙuri. Ƙarar ringin ɗin wayarta ne ya fargar da ita. Dubawa ta yi ganin mai kiran ya sa ta yi wani ɗan tsaki. Har ta katse bata ɗauka ba wani kiran ya sake shigowa. Sai kira na uku sannan ta ɗauka. Tana cewa shin Abdul ba za ka ƙyale ni ba ne haka nan? Kana ji fa matarka irin zagin da ta yi min. Daga cikin wayar Abdul ya ce haba Binta, don Allah ki yi haƙuri ya kamata ki manta da abin da ya faru. Ni fa aurenki nake son yi. Kana son aure na amma matarka na min wulaƙanci. Ni gaskiya ba zan iya da tashin hankalin kishiya ba. Kuma ni ban san a gidanka kake waya da ni lokacin ba. Da ba zan bari ba wallahi domin ni kaina inda ni ce a matsayinta ba zan ji daɗi ba. To ki yi haƙuri ni ma na san na yi laifi. Amma wallahi Ibtisan ta daina. Ta ma bani goyon baya na yi auren ban san dai me ya canja ta ba. Ki bani dama na turo gidanku. Sauke ajiyar zuciya Binta ta yi tana cewa shikenan. Allah ya tabbatar mana da alkhairi ya baka ikon adalci. Sai ka ji tsoron Allah kai kuma. Murmushi ya sake daga cikin wayar yana jin daɗi har kana jin sautin murmushin sa ya ce insha Allah. Amma gobe ina so na shigo unguwar taku. To gaskiya gobe zan wuce gida Funtuwa domin na gama abin da nake yi a Kano. Oke gobe za ki koma gida? To zan zo da shiri na sai na maida ki gida. Ai kamar akwai takura da kayi zaman ka wallahi. Zan hau motar haya. Dokar ki damu ai matata zan kai babu takura a ciki. Ke dai goben ki shirya da wuri. Yana fadar haka ya kashe kiran don ya san Binta sai ta jasa da zance. Binta da ke kallon wayar ta yi murmushi tana addu'ar Allah ya tabbatar da alkhairi ga auren Abdul. Bai da wata makusa ta san idan baba ya gansa zai yi na'am da shi. Shi yasa ta yi shiru da bakinta domin idan miji ne na nuna wa sa'a. Har ma da kuɗi wallahi ta san mijin Amina babu abin da zai nuna wa Abdul. Kuma ta san ni'imar ta ma ta san Mubin in dai Allah ya sa Mubin ya auri Na'ima. Kuma ta san ni'imar ta ma ta san Mubin. In dai Allah ya sa Mubin ya auri Na'ima, kam su duka Mubin ya kere Abdul har mijin Amina. Labarin su Na'ima asalin su. Alhaji Ibrahim Modan Gayi wani attajirin mai kuɗi ne a garin Katsina. Idan ka shiga garin Katsina a shekarun baya da suka wuce yana ɗaya daga cikin masu kuɗin garin. Duk wanda ka tambaya Modan Gayi ya san wane ne shi. Sai dai karai arziki ta zo mai saboda ya haɗu da wasu damfaran mutane.
Alhaji Ibrahim Modern yana da tsananin tawakkali da hangen nesa. Shi yasa ko da abin ya faru da shi ya fawwala wa Allah komai. Sai dai yana da 'yan uwa da yawa.
Kina da kishiya? Idan har kin san kina da kishiya, to matsa, wannan sirrin ba naki ba ne. Ina kuke manyan mata? Na zo muku da wani sirri wanda mace za ta yi amfani da shi, ko da sau uku ne kacal. Matuƙar mace ta yi amfani da shi, to babu wata mace da mijinta zai kusanta ya ji daɗi idan ba ita ba. Amma don Allah, ki ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kada ki yi amfani da wannan sirrin domin za ki cutar da kishiyarki. Idan kuma kin san mijinki yana da haƙuri, wato ba masifaffe ba ne, yana sauke miki haƙƙinki daidai gwargwado, to don Allah kar ki amfani da wannan maganin. Wannan sirrin na wanda suke cikin matsala, suke fama da mazaje masu faɗa, suke fama da miskilan maza, wanda duk abin da mace za ta yi amfani da shi, ba sa nuna yabawa ko kuma nuna jin daɗinsu. Sannan kuma ba sa sauƙe wa matansu haƙƙinsu da ya rataya a wuyansu. Domin wannan sirrin mallaka ce ta gasken gaske. Idan har kika yi amfani da wannan mallakar, kin sha gaban kowace mace a idanun mijinki. Sannan babu wata macen da mijinki zai yi mu'amalar aure da ita ya ji daɗinta idan har ba ke ba. Domin wannan sirrin muna masa take da baƙar shu'umar mallaka. Tabbas idan kika yi amfani da ita, za ki gaskata cewar lallai shu'umar ce ta gasken gaske. Sannan kin fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinki ne, sai dai nuna soyayya da kuma kulawa. Shi wannan sirrin za ki shafa shi ne ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Da zarar ya shaƙi wannan ƙamshin, sunanki tauraruwa a cikin gidan aurenki. Sannan 'yan mata ba sa amfani da wannan baƙar shu'umar mallaka, na matan aure ne kawai. Haka zalika, mai kishiya ma ta ji tsoron Allah, kar ta yi amfani da wannan baƙar shu'umar. Sannan ita wannan shu'umar ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Kamar yadda kuka sani, sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ga mutanen da suke Nijar, Amerika, Saudiya, Germany, France, duka za su iya samun wannan shu'umar humra domin za mu iya aika musu har inda suke. Muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashen da ba Najeriya ba. Ga masu buƙatar ingantattun magungunanmu, za su iya tuntuɓa ta ta lambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 080 61 95 95 92, wato 080 61 95 95 92. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya samun kayayyakina a wajen Yaron Gausu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa a nan cikin garin Potiskum ɗin.
Sai dai su sun fara gudunsa saboda abin da ya same sa. Alhaji Ibrahim Modern yana da mata biyu da yara da yawa. Amina ita ce matarsa da fari, sai Binta. Amina mace ce mai faɗan gaske ga mitar tsiya. Tana da son kuɗin tsiya, ita kuwa Binta tana da haƙuri da kawaici. Mace ce mai kirkin gaske. Wanda 'ya'yansu suke kiranta da Inna, sai Amina suke kiranta da Iya. Iya yaranta huɗu, Jidda ce ta farko, sai Rumaisa da Shamsiyya. Shamsu shine auta duk cikin yaran, Iya ta fi ji da Shamsiyya. Tana yawan kyarar Jidda, wadda duk cikin su ta fi kowa haƙuri. Ta kasance ta girma a wajen Inna saboda yadda Iya ke mata. Ita Inna mace ce mai jawo yara a jikinta saɓanin Iya. Inna na da yara uku, Aisha sai Aminu da Abubakar. Tun tasowar mahaifinsu wadda suke kiransa da Baba, yana matuƙar son Jidda saboda haƙurinta da kawaici. Domin ko kaya ya siyo musu, muddin Rumaisa ta ga irin na Jidda, to sai ta amshe su ta ce su ne take so.
Haka Jidda za ta yi haƙuri ta bar ma Rumaisa. Sun fara girma inda aka fara aurar da Rumaisa. Auren haɗi ne duk da Rumaisa ba ta so. Amma haka ta yi biyayya wajen baba saboda duk abinta bai yarda da rashin tarbiyyar 'ya'ya ba. Shi yasa duka yaransa suna masa biyayya. Jidda kuma karatu ta nuna tana matuƙar so. Cikin ikon Allah baba ya shige mata gaba da samun gurbin karatu ta fara environmental health a wajen Katsina a local government Kankiya. Sai dai tana fara karatun iya ta taso ta gaba dole ita ma sai ta yi aure. Inda ita ma aka samo mata miji cikin dangi. Ita ma dai ba ta son sa aka yi auren. Jidda ta aure Ismail ba ta son sa, gashi namiji ne mai mugun bugun matansa da sakin mata. Shi yasa duk 'ya'yansa kowanne da uwarsu. Kaddarar haihuwar Amina ce ta kai Jidda gidan Ismail. Ta sha matuƙar azaba a gidansa domin ya sha ya tafi ya bar ta babu kayan abinci. Daga garin kwaki shine dai. Take ce ta yi haƙuri ba ta taɓa kawo ƙararsa gida ba. Haka take rayuwa a gidansa ga hidimar karatu. Har Allah ya sa ta samu cikin Amina. Ta yi rainon cikin Amina ga karatu ta sha wahala sosai. Haka har Ubangiji ya sa ta haifi Amina. Ko da ta haife ta gaba ɗaya rainonta sai ya dawo wajen Inna. Ita ce take amsarta ta ci gaba da kula da ita. Saɓanin iya da ke hantarar yarinya. Baba ya sha mata fada amma iya ba za ta daina ba kuma sunan iyar ne aka saka mata. Ita ma Rumaisa mijinta mai kuɗi ne, sai dai tare suka sha talauci tare da shi. Ita ce matarsa ta farko amma da ya samu arziki sai ya ƙara aure. Har mata biyu. Babu irin tashin hankalin da Rumaisa bata gani ba ita ma. Amma ita ma wani lokacin tana da haƙuri. Sai dai shigowar kishiyoyi a gidan ya fara canja abubuwa. Ɗaya daga cikin kishiyoyin da ta fara mallake komai wadda idan ka je gidan sai ka rantse ba ita ce uwar gida ba. Sai ka rantse da Allah kishiyar ta ce uwar gida. Akwai wata rana da Jidda ba za ta taɓa manta ba. Ranar da Ismail da gaddama ta haɗa su ya kama ta yi mata shegen duka. A wannan ranar ce ya sake ta ta dawo gida jikinta duk shatin duka. Baba ya ce mata wa'azi ta yi haƙuri da ƙaddara. Dama ya san zaman haƙuri kawai take. Ta sha kuka kamar ba gobe. Saboda duk yadda baka son mutum mutuwar aure ba ta da daɗi. Gashi zaman gida sai ya zame mata babu daɗi wajen Inna kawai take samun sassauci. Ga ƙanwarta Shamsiya da ta daɗe a gida, ita ko mashinshinin babu. Sai ta zamo kamar kishiyarta. Inda Allah ya taimaki Jidda cikin nasarar rayuwa ta kammala karatunta har ta samu aiki. Albashinta na farko ta yi ma Baba layya da shi, ta ba jama'a da yawa a cikin gidansu. A lokacin Amina ta ɗan fara wayo. Akwai wata rana da Jidda za ta je wajen aiki, a nan ne kuma Allah ya haɗa ta da Malam Haruna. Ya nuna yana son ta da gaske ya je gidansu neman aurenta, amma yana da mata ɗaya. Shi ma aka sanar da shi ta taɓa aure kuma ya amince. Ita ma Jidda sai a sannan ta san wata aba wai soyayya. Sai akan Malam Haruna su san so. Haka aka yi hidimar biki aka miƙa Jidda Funtuwa, wadda ta yi nisa da garin Katsina ta bar Amina a wajen Inna. Amina na da shekara 3 Jidda ta haihu a gidan Malam Haruna. Ta samu ɗanta namiji aka sa masa suna Ibrahim. Jidda na mai laƙani da mai sunan Baba. Wasu kuma na kiransa da Baffa. Mai sunan Baba na da shekara 3 shi ma Jidda ta ƙara haihuwa ta haifi Na'ima. Ita ma Na'iman na da shekara 2.5 aka haifi Binta, wadda ta ci sunan Inna. Sai dai tun Na'ima na ƙarama Jidda na da cikin Binta Allah ya yi wa mahaifin Jidda rasuwa. Baba. Jidda kusan mutuwar ita ma ta yi saboda tashin hankali da ɗimuwar da ta shiga. Don Allah ya sani Jidda na matuƙar son mahaifinta fiye da uwar da ta kawo ta duniya. Sai da baba ya shekara 10 da rasuwa, sannan Inna ta fita daga gidan su Jidda ta sake wani auren. Ita ma rabo ne ya fitar da ita inda ta bar gaba ɗaya yaranta wajen iya. Har Amina ta dawo wajen iya da riƙo. Babu irin abin da Amina bata gani ba wadda har ya sa sai Jidda ta tattaro mata kuɗi take samu ta ci abinci. Da abubuwan yau da kullum. Gara ma Aisha tana samun sauƙi wajen iya. Haka dai suka taso har Allah ya sa Shamsiyya ta yi aure. Ta yi aure a Jigawa sai gidan ya kasance Aisha ce kaɗai babba. Ita ma cikin ikon Allah ta samu miji mai suna Abubakar. Ita ma ba a daɗe ba aka yi bikinta ta tare a gidan mijinta da ke cikin garin Katsina. Inna ta yi rawar gani da bikin Aisha, saboda ita kaɗai ce ɗiyarta mace. Sai dai ba a daɗe da bikin Aishar ba Allah ya yi ma Inna rasuwa wajen haihuwa. Mutuwar Inna ta girgiza Jidda sosai ba kaɗan ba. Ta yi kuka iya kuka dai ta sha shi kamar me. Saboda ta yi rashin uwa mai share mata hawaye. Inna ta kasance mace ce wadda bata taɓa nuna bambanci tsakanin yaranta da na kishiyarta ba. Kowa nata ne, shi yasa da yawan mutane mutuwarta ta buge su. Inda Amina ta kasance sai ita ɗaya a gidan wajen iya. Sai dai matsin da take samu yasa take tahowa Funtuwa wajen mama. Ta yi wasu kwanaki. Sai dai duk sadda za ta zo sai an yi faɗa da ita. Ba sa jituwa da su Na'ima gara ma Binta. Shi kuma mai sunan Baba ba ma mazauni ba ne. Yawan zuwanta gidan ya sa komai Baba zai ma 'ya'yansa sai ya yi mata.
Baya taɓa nuna bambanci har da zai sa yaransa makarantar gaba da sakandare, ya haɗa da Amina. Suka fara NCE Bichi. Sai dai duk hidimar karatun nata Jidda ce ke yi. Tunda shi dai makarantar kawai ce ya samar mata. Su ma su Na'ima suna kammala sakandare mama ta samar musu gurbin karatu a Kano School of Hygiene. Nima na karantar Environmental Health, abin da mahaifiyarta ta karanta. Sai Binta kuma Community Health. Sun sha wahala su ma wajen karatu saboda duk gidan da za su zauna da irin wulakancin da za su fuskanta. Saboda babu hostel a school ɗin, dole idan ba ɗan gari ba ne kai ka samu gidan 'yan uwa ka zauna. Akwai kuma 'yan uwan nasu, ba wai babu ba, amma sun sha wahala sosai. Suna cikin karatu su Amina suka kammala nasu. Tana gamawa ta samu miji a Kano, su Na'ima na ta murna za su sha biki. Idan aka yi bikin da 'yan watanni za su samu wajen zama karatu, tunda suna tunanin 'yar uwarsu ce. Hidimar biki ta taso gadan-gadan, inda dangin uban Amina suka nuna su fa ba za su yi mata kayan ɗaki ba. Gudunmawa kawai za su bayar saboda a lokacin karai arziki ta samu mahaifin Amina. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba. Domin.